Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana da cikin wannan gidan mai albarka, Darul Dalili Foundation TV3, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirri na kurkura. Wato shi kurkura ba wai ana yin shi da baƙar manufa ba ne, a'a, shi kurkura a duk wanda ya samu kurkura to zai iya jarraba ta kuma zai samu haske a cikin rayuwarsa. Domin abin da ake nufi da kurkura, akwai baƙar kurkura wanda yake za ka yi furuci kowane iri ne zai tabbata da yadda ka yi shi, to shi ne wanda yake da matsala. Amma akwai kurkura da za ka yi wadda za ta baka haske a wajen addu'o'i, a wajen biyan buƙatuwa, a wajen neman abu, a wajen ma'amala da mutane, wanda yake dukkan abin da ka sa bakinka ka faɗe shi sai ka ga Allah da ikonsa ya maka alfarmansa. Kaman kuna neman wani biyan buƙata sai ka ce insha Allahu ta'ala wannan abun za mu same shi, kuma sai ka ga Allah ya yarda an samu wannan abu. Kaman za ka je wajen wani mutum neman wata alfarma, ka je ka tambaye shi kawai, in dai kana yawan kurkura da bakinka, da yardar Allah abin da ka gaya masa nan zai shiga cikin ƙwaƙwalwarsa kuma zai zauna a zuciyarsa kuma zai iya taimaka maka da wannan abu. To wannan shine kurkura. Dukkan wani abun da ka tashi za ka yi shi, da yardar Allah, Allah zai dafa maka, musamman na ambatawa, ko ka ce ku je wajen wane ku ce ni na ce ina buƙata abu kaza zuwa gare shi. To idan wannan kurkurar ta kama bakinka, to insha Allahu ta'ala dukkan abun da ka nema wajen ɗan uwanka ko wajen wani mutum da kuke hulɗa da shi, ko kuma wajen neman harkokinka na arziki da na alkhairai da ka sa gaba, to in dai har za ka yi mu'amala da mutane kuna magana, to duk abin da ka faɗa da yardar Allah za a cika maka shi. Wannan kurkura akan irin waɗannan abubuwan take amfani. Yadda ake yin ta kuma shine za ka samu kaucin gawo, ko ka ɗebo ko a ɗibo maka ko ka saya wajen da wanda ya ɗebo. In ka samu kaucin gawo za a daka shi ya yi gari sosai, sai ka samu zuma mai kyau, kowane irin zuma ne, ko fara ne ko ba farin zuma ba ne, amma dai ya zama zuma ne mai kyau. To sai ka zuba wannan kaucin gawon a cikin wannan zuman. Idan ka zuba wannan kaucin gawon a cikin wannan zuman, sai ka dama shi, ka dama shi, ka dama shi, ka jujjuya shi ya zama ya garwaye da wannan kaucin gawon da wannan zuman duka sun garwaye waje ɗaya, kuma ya zama roba ne mai ɗan girma. Za ka samu zuman kamar lita 1 ko kuma rabin lita. In ya kai rabin lita ma zai iya amfanuwa sosai. To yatsanka manuniya kamar haka, kullum da safe in ka tashi kan ka ci komai, za ka ɗauka yatsanka manuniya sai ka saka cikin wannan haɗin da ka yi na zuma da wannan maganin na kaucin gawo, sai ka dangwale shi sosai ya ɗiba a jikin yatsanka manuniya guda ɗaya, sai ka sa a bakinka sai ka lashe shi. Yawwa, kullum da safe haka nan za ka yi, amma sau ɗaya ake. In ka ɗiba ka lashe sau ɗaya ya isa. Kullum da safe za ka ɗiba ka lashe haka nan. To wannan ba fa lokaci ake ɗauka da nisa ba. Da wuri-wuri zai kama bakinka. To insha Allahu ta'ala daga wannan ranan dukkan abin da ka sa yawunka a ciki ka ce za ka yi shi, to Allah zai dafa maka kuma buƙatunka za su biya. Kuma kowane irin abu ne ka je neman sa wajen ɗan uwanka ko wajen wani mutum da kuke hulɗa da shi ko wajen wata alfarma da kuka je, ko baka taɓa ganin mutum ba, in dai har za ka yi magana, to insha Allahu ta'ala zai taimaka maka kuma zai baka gudunmawa wajen wani abun da ka zo nema wajen shi. Wannan kurkuren yana da kyau, sabida abu ne wanda yake da muhimmanci kuma yakan ƙara daraja a jikin ɗan adam. Na ba da shi fi sabilillahi ga 'yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya. Duk wanda ya ji ya ɗauka ya jarraba, sirri ne mai matuƙar amfani wanda za ka faɗi abu kuma Allah ya dafa maka wannan abun ya yiwu. Na ba da shi fi sabilillahi, wanda ya jarraba ya ji daɗi, yi wa manzo salati. Alhamdulillah.